Ranka ya daɗe, me za ka ce game da buɗe sabunta rajistar masu yin fim da aka yi a wannan lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Abinda za mu ce shine dama kamar yadda su suka sani ne, duk wanda ke da ruwa da tsaki a wannan wato hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i, cewa idan ya zo ya rijista, idan shekara ta ƙare, kamar yadda doka take, zai zo ya sabunta wato wannan wato license nashi domin kiyaye dokoki da kuma sanin su waye suke wannan sana'a, sannan kuma da tsayawa kan kare mutuncin mutanen wannan jiha tamu ta Kano da addininsu da al'adunsu. Lallai wannan shine ƙudurin ita wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya za a kawo gyara da tsafta a cikin wannan abubuwa na wato hukumar tace fina-finai, duba da la'akari da cewa hukuma ce da take kula akan abubuwan da ya shafi adabi, wato akan kama da kan shi fim, waƙa da kuma rubuce-rubuce da ake yi.
Akwai ƙorafi da masu harkar suka fara yi na cewar sabuntawar ta zo maimakon a ɗanyi ƙasa kuɗin sai ƙasa, sai gashi an ɗan samu ƙarin kuɗi, kuma ba a yi la'akari da cewar masana'antar ta durƙushe kuma ƙasa na fama da tattalin taɓarɓare tattalin arziki.
To, dama dai gaskiya ba yanda aka ce an ƙara kuɗi. Yanda abin da yake dama shi rijista ta artist dama 5,000 ne, rijista kuma sabuntawa wannan 3,000. Idan mutane suna faɗa miya waɗanda ba su yi ba ne, kuma ka san akasari wanda za ka ji suna surutu waɗanda ma gaba ɗaya su ba su yadda ma da tsarin dokar ba ne. Amma dai waɗannan abubuwan da ake yi abubuwa ne da muke yi domin mu ga cewa ba wai kuɗin ba, kai muhimmancin sana'ar taka da kiyaye ta da kuma muhimmancin ta cikin al'umma. Dole ne gwamnati ta sa tsari duba da la'akari da yadda ake dandazo ake shigowa wannan jiha tamu mai albarka. Muna karɓar baƙi, lalle Kano gari ne na baƙi kuma gari ne na karɓar baƙi. To amma ba zai yiwu ba kuma mu zauna kara zube mu bar mutane wasu su shigo su yi wasu abubuwa da za su ɓata al'adarmu ko addininmu. Dole mu sa idanu mu yi wa'innan abubuwan domin mu san ma su waye suke sana'an nan, daga ina suke kuma su waye su. Idan sun zo kuma dole su tafi akan tsarin abin da yake na doka da oda ta mutanen jihar Kano domin girmama su da kuma girmama al'adarsu da kuma addininsu. Lalle ba wani kuɗi da aka ƙara ko aka zuƙale da shi domin ana so a ƙuntata ko kuma an shiga a halin da ake ciki. A'a, ana so a ci gaba da gyara ne da kuma ingantawa da kuma kyautata wannan sana'a mai tarin albarka wacce ɗumbin matasa suke yin ta domin dogaro da kai.
A bisa la'akari da waɗanda suka zo suka yi rijistar yanzu an waɗanda ba su yi ba, yanzu an ware wani lokaci ne mai tsayi da waɗanda suka za su zo su sabunta, waɗanda kuma ba su yi ba za su zo su yi?
To, kusan tun da aka dawo muka shigo sabuwar shekarar nan, masu sabuntawa suke zuwa suna sabuntawa, kama da kan masu kamfani da masu wato ruwa da tsaki, jarumai ne, producers ne, actors, editors ne da shauran duk dai masu ruwa da tsaki, mawaƙa. Sannan kuma an buɗe wannan mandan da ta wuce cewa duk sababbi za su iya zuwa, wanda su mun ɗauki tsawon wato mako 2 ta yadda za a ɗauki su waɗannan sababbi da suke so za su zo su shiga wannan sana'a. Kano ita ce kaɗai take da hukumar tace fina-finai a Najeriya kwata, sai dai mu ce kamar Legas, amma tsarin namu da nasu ba ɗaya ba ne, duk da cewa Kano ce ta fara kuma suka koyi wannan abu. Mu da abubuwan da ake yi, kada a bar wasu abubuwa baƙin al'adu ko wasu abubuwa wanda za su zo su tafi da al'ada da wato kima ta mutuncin wannan gari. Shine dalilin da yasa ake ta wa'innan abubuwan, ake ta ƙoƙari a ga an yi. Alhamdulillahi, idan za mu ce cikin kashi 100 mun samu kusan kashi 85 a cikin nasarori da kuma karɓar abin. Da farko mutane sun ƙi, wasu ba su fahimta ba, wasu sun fahimta suna ganin idan babu su tafiyar ba za ta tafi ba. To mu dama shirinmu shine duk wanda ya yarda ya tafi da mu za mu tafi da shi, wanda bai ba zai tafi da mu ba to za mu rabu da shi, za mu yi masa kabbara huɗu, gudun ya da ƙanin wani da ake cewa za mu wuce. Kuma duk ranar da ka yarda cewa wannan tsarin shine tsari da zai taimaki tafiyar, kuma tsari ne da zai taimaki wato ita kanta sana'ar da kuma masana'antar da kuma su kansu mutanen jihar Kano, ka ce ka zo, in dai har lokaci ya yi za mu buɗe ƙofar da za ka shigo domin.
Domin ba burinmu ba ne mu kora, ba burinmu ba ne mu hana, ba burinmu ne mu daƙile ba. Burinmu ne mu kawo ci gaba, burinmu ne mu kawo inganci, burinmu ne mu kawo mutunci da daraja a cikin wannan sana'a mai albarka da ɗimbin matasa suke yin ta domin dogaro da kai.
Ranka ya daɗe, zuwa lokacin da aka rufe wannan sabunta ko yin sabon rajista, wanda bai sabunta ba da kuma wanda bai ba, shin hakan na nufin ba za su ci gaba da gudanar da ayyukansa na fim a Kano ba?
Ai dama license ɗin da kai shine yake baka damar cewa kai ka bi doka kuma kana so ka yi. Baka da license, baka da wato alaƙa da wannan hukuma, sannan baka da alaƙa da jihar Kano a sana'ance a wannan hukuma, a sana'arka. Don haka yin license shine zai baka dama ka zama cewa za ka yi sana'ar nan a jihar Kano da kuma bin dokokin ita hukumar tace fina-finai. Kamar misali ta wajen fita fim, ko da kana da rijista ba za ka fita mana fim ba kawai ka je ka dinga ɗaukan fina-finai ko ina a Kano. Dole sai ka nemi abin da ake kira shooting permit. Sannan ba za ka zo kawai ka zo ka fara fim ba tare da ka turo mana duk abin da ya kamata ba. Lallai wayannan abubuwan da muke yi abubuwa ne da suke taimaka mana kuma suke ba mu nasara a kullum domin mu ga cewa mun yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata, domin mu ga cewa wayannan abubuwa gaba ɗaya an yi su ne domin kare mutunci da kuma daraja ta wayannan wato su masu yin sana'an nan kansu da kuma su kansu mutanen jihar Kano. Da haka duk wanda ba shi da license to ba zai yi wannan sana'a ba a jihar Kano. Duk wanda kuma bai zo ya yi renewal ba har lokaci ya yi, ba za ma a baka dama ka fita ba. Don haka yanzu duk wanda zai dama sai an rubuto abin da ake kira permit, neman shi permit ɗin nan fita aiki. To a nan ne za a duba su waye suka da rijista, su waye kuma suka sabunta rijistar su. To ta nan ne za a bambance wanda bai da shi za a ce bai yi ba, ko wanda ya yi za a ce wannan ya yi. Duk wayannan abubuwan ana yi ne saboda abubuwan nan su tafi yadda ya kamata, kuma akasari suna biyowa ta ƙungiyoyinsu ne domin ganin cewa an ƙara ƙarfafa ita ƙungiya sannan kuma an yi abin da ya kamata.
To ranka ya daɗe, yanzu sababbin shigowa da suke ta kwararowa Kano daga jihohi suke tahowa yin fim, idan ba su samu damar yin wannan rajista ba, shin menene matsayinsa a wannan hukuma?
To idan ba su sami rajista ba kenan ba su da wani matsayi illa kawai su haƙura har lokacin da za su zo su samu lokacin da za su zo su yi. Mu dai mun buɗe kuma mun ba da lokaci da za mu yi, ba don wani abu ba. Duk abin da ba shi da control, ba shi da tsari, ba shi da wani hadafi, to wannan abin zai zama ta ci barkatai. Duba da kowa zai zo ya yi, kowa zai zo. Don haka wannan abun ba abu ne da ya kamata ya zama haka ba. Duk duniya ba a yin haka. Duk duniya duk sana'a da take da muhimmanci cikin al'umma, wannan sana'a ce mai muhimmanci. Harkar adabi harka ce mai muhimmanci, harkar wato da take bayar da wato misali ga wato talent, wato fasaha. Fasaha abu ne mai muhimmanci. Shi kuma ita fasaha hukuma ba ta barin ta sasakai, saboda kada a je a yi wani abu da zai kawo tunziri ga al'umma ko taɓa addininsu ko al'adarsu ko kuma ƙasƙantar da wani ko kuma ƙasƙantar da wasu rukuni ko wata kabila. Dole ne hukuma ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Shi yasa muke ta ƙoƙarin waɗannan abubuwan. Idan ka zo ga sharaɗi, ga ƙa'idoji, ko daga ina kake za mu karɓe ka, amma fa dole ne ka bi ta yanda yake a kan addininmu da al'adunmu da kuma mutuntaka ta mutanen wannan jiha ta Kano mai albarka.
Ranka ya daɗe, a baya akwai wasu manyan jarumai da suka yi maka tutsu suka ƙi zuwa su yi rajista da kai, amma kuma yanzu daga baya ɗaya bayan ɗaya suna kewaya suna zuwa suna rajista. Shin wata barazana kake musu ko kuwa a'a sun fahimci manufarka na kyautata tsarin tafiya?
To babu barazana. Barazana guda ɗaya ce, ka ƙi yadda ka bi doka. To ko kai waye kai karo da doka babu. Shi yasa wancan karan muka faɗa, idan mutum kyamara ce ta haife shi, ƙarewar abun nan kenan. To dole ne sai ya bi wannan tsarin in dai yana so ya yi wannan mu'amala da mutum a jihar Kano. Don haka wasu ba su fahimci abun ba ne ko an kai musu abibai, wasu kuma a'a suna ganin sun kai gayar da su ba za su bi doka ba. To mu kuma komai girman ka idan baka yarda da wannan dokar ba, ba za ka bi wannan dokar ba. To da kai da kiyashi ɗaya kuke. Don haka kuma komai ƙanƙantarka, ko kiyashi ne kai a ƙanƙanta, idan har za ka girmama mutanen jihar Kano, ka yadda da cewa wannan doka an yi ne domin a kare addininsu, a kare al'adarsu, to da ka za mu girmama ka kamar yadda ka girmama mutanen wannan jiha, ka bi dokarsu, ka kiyaye addininsu da al'adarsu.
Da haka mu mai girma a wajenmu shine wanda zai girmama wato wannan doka domin kare addini da al'adu. Sannan kuma wanda ba shi da girma, komai tudunsa da ake ganin girmansa ne, to shine wanda zai ce shi bai yadda da wannan tsari ba da shauransu. Wanda alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, wasu sun ƙi yadda, wasu sun zo sun fahimta, wasu kuma an je an kai musu abin abibai, wanda kuma alhamdulillah dama nasarar mu shine a fahimce mu. Ba lalle ba ne kowa ya fahimce ka, kuma ba lalle ba ne sai ka tafi da kowa, amma abin da ake nema menene hadafi, meye abin da kake so ka yi. Cikin ikon Allah mun gode wa Allah akan wannan dama da ya ba mu. Kusan mutum cikin kashi 100, kamar yadda na faɗa, kashi 85 sun karɓi wannan abu, kuma muna ta yin wayannan al'amura cikin jin daɗi. Su ma suna jin daɗi, sun fahimci abin da muke. Wasu ma sun zo sun nuna su ba su fahimta ba ne ko an kai musu abin a bai da shauransu. Amma alhamdulillahi dama burinmu kenan mu samar da tsarin da zai zamanto cewa mai ɗorewa, ko da bayan ba ma nan za a alfahari da wannan al'amari, kuma sannan za a ga cewa wannan abu an kawo shi ne domin ci gaba da kuma kyautata ita wannan sana'a mai albarka da matasa suke samun abin yi domin dogaro da kai.
Akwai gidajen talabijin a yanzu a jihar Kano da suka fara yin fina-finai masu dogon zango, wanda ake ganin cewa kamar su shafafu da mai ne, waɗanda suke sa a fim ɗin ba su da rajista da su, kuma in za su je fita wannan fim ɗin ba sa zuwa wajen ka neman rajista. Me gaskiya cewar su shafafu da mai ne ba ka iya taɓa su?
To gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. Ka san in ka zama shugaba ba abin da ba za a faɗa ba, amma abin da nake tabbatar wa mutanen jihar Kano da kuma dukkanin al'umma da suke sauraron mu a duniya baki ɗaya, ba wani mutum da zai zo wannan garin namu ya zo kuma ya ce zai wani abu wanda ya shafi wannan abin da ya shafi wannan hukuma sannan a ce an zuba masa idanu. Gaskiya wannan maganar ba magana gaskiya ba ce. Don haka su ma suna zuwa suna yi, in kuma ba su yi ba ma za su haɗu da ita hukuma, saboda doka ce, kuma wayayye dama an ce shine mai bin doka. Bayan da za a yi su suna faɗakar da mutane, suna wayar da kan mutane akan bin abubuwan da ya dace, ko a bi gwamnati ko a bi shugabanci, sannan kuma su zo su ba su bi doka ba. Lallai babu wanda ya zama ɗan lele ko wanda ya zama shafaffe da mai akan wannan doka ko akan bin tsarin dokar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Lallai duk wanda bai zo ya rijista ba ko kuma ba shi da license ko kuma bai nemi permit ba ya fita, ba za a ba shi dama ya yi ba. Hatta yanzu muna da alaƙa da dukkanin masu unguwanni da kuma dukkanin dagatai, saboda zuwa na da na yi masarauta mun samu alaƙa mai kyau ta yadda mai martaba sarkin Kano, Dr. Aminu Ado Bayero, ya ba mu dama alaƙanmu da hakimai yadda aka ƙara inganta ta, ta yanda duk wani abu da ya taso nan gaba ba ma wanda zai je shooting a wata unguwa ko wani abu, dole sai ya je wajen mai unguwa domin a ga wannan shooting permit ɗin wanda yake da alaƙa da shi. Sannan kuma sai ya je wajen DPO wanda dama muna da wannan, ya je ya tabbatar da cewa duk wayannan abubuwa muna yi ne domin yanayin da ƙasar take ciki da kuma irin halin da ake ciki na rashin wato tsaro, da kuma kada a zo a yi amfani da wata dama ta yadda za a zo a kawo wasu abubuwa da su zama cewa sun zama abin damuwa ga al'umma. Lallai wayannan abubuwan duk wanda ya kalle su wayayye mai ilimi zai san abubuwa ne da aka ɗauko domin kare mutuntaka da mutunci da kuma yin abubuwan da suka dace domin samar da arziki da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai ɗorewa.
Idan na fahimce ka, 'yan masu ƙananan YouTube da suke guduwa ƙauyuka suna fim yanzu suna ruwa kenan.
Ai tsindin ma kuwa, saboda su ma duk abubuwan da muke faɗa mun faɗa masu YouTube. Wani ya zo yana ta maganganu na gani cewa wai sai in je in tace waɗanda suke Adamawa da wanda suke America da waɗanda suke kaza. Shi wato da yake bai fahimci ma menene ba. To amma kullum za ka yi mutum uzuri. Allah ji kan Malam Nasiru Kabara yana cewa jahili sarki, saboda shi a nasa irin tunanin da kuma nasa irin jahilcin sai yake ganin cewa to duk yanzu sai mun tace mutane. Ba haka ba ne. Duk mutumin da ya zo rijista da mu, mun ba shi form ɗinmu, kuma a ƙa'idojinmu ya rubuta mana handles ɗin shi na social media. Da haka wanda yake da ruwa da tsaki da mu, ko da ba a Kano yake ba, in dai ya rijista da mu, to ba zai ɗora mana wani abu a YouTube ba sai ya kawo mun tace. In ka yadda ka zo kai kasuwancin fim ɗinka a Kano, ka nuna fim ɗinka a Shoprite. In ka yadda ka zo kai show a Kano, in ka yadda ka zo ka sai da fim ɗinka a Kano, to kuma ba dalilin za ka ce ba za ka kawo mana YouTube mu tace ba. In ba ka yadda da wannan kawo mana YouTube ba, to ba ka yadda da wa'annan abubuwan ba. Ba ka yadda ka kawo, ba za mu yadda ka haska mana fim ba, ba za mu yadda ka yi mana show ba, ba za mu yadda ka zo ka yi wani ciniki na harkar fim ko wani abu ba. Lallai muna yin wannan ne domin kare mutuntakar mutanen wannan jiha.
Addininsu da al'adunsu. Don haka aka kafa hukumar, haka kuma akan haka muke, kuma insha Allahu akan haka za mu ci gaba domin mu ga cewa an yi abubuwan da ya dace a lokacin da ya dace domin kare amanonin mutanen Kano da suka ɗauki amana suka ba shi mai girma gwamna domin girmama shi. Duk wanda ya baka amana ya girmama ka, girmamawa ne a baka amana. Mutanen Kano sun girmama mai girma gwamna, sun ba shi amanarsu a matsayinsa na shugabansu. Da haka mu kuma ya kira mu ya girmama mu, mu riƙe masa wannan amanar. To haka za mu iya iyawanmu kamar yadda yake, kamar shi ne a wajen. Da haka dole mu tsaya mu yi aiki tuƙuru, mu yi aiki ba ji ba gani, kuma mu ga cewa mun yi abin da ya kamata domin ganin cewa an yi abin da ya dace ba tare da an kawo wasu abubuwa da su gurɓata yanayi ba ko kuma za su gurɓata tarbiyya ko kuma wato addininmu na musulunci.
Magana ta ƙarshe, ranka ya daɗe, yanzu kenan duk masu channel ta YouTube a jihar Kano, in dai suna da rijista, a saƙonka a gare su shine kowa in zai yi wannan series da ake sai an kawo na an tace fim ɗin sa.
To ai suna kawowa ma, ai ba mun zauna da su da shugabancin su da yawa, da haka suna da jagoranci. In ban manta ba akwai Yakubu Edita, akwai irin su Lawan Ahmad, akwai irin su Rukayya Dawayya, akwai irin su da yawansu sun zazzo, wanda kuma sun zo mun zauna meeting da su a wannan ofis ɗin cewa sun yadda. Kuma yanzu abin da muke dama tacewa fa title muke tacewa. Za ka yi ta series ɗinka amma duk abin da za ka sa ka kawo mana mu tace. Don haka wannan abin ba wai wani sabon abu ba ne, abu ne da dama an riga an fara. Sannan idan ma short comedy kake yi, shi ma mun fitar da tsarinsa, wanda mun zauna da irin su Ayatullahi Tage, wanda duk suna ciki, da shauran ire-iren su waɗanda duk suna wa'annan wannan ɗin wannan harkar YouTube da shauransu. Don haka ba wani sabon abu ba ne Malam Maje, wannan abu ne wanda yake da wato an riga an yi tun kusan shekarar da ta gabata, kusan kuma suna kawowa muna tacewa. Allahumma akwai wanda ba mu kai gare su ba ko ba su kawo ba, amma tun da yanzu mun kusa hawa kan wato abin nan ɗinmu na IT ɗinmu, wanda kowaye kai za mu ganka kuma za mu san inda kake kuma za mu yi abin nan. Sannan muna ƙara neman wasu alaƙoƙi da su kansu, yanda su kansu masu kamfanin da za mu ga cewa mun yi abubuwan da ya dace domin mu ga mun tafi mun yi abin da ya kamata. Wannan shi ne.
Kiranka na ƙarshe ga 'yan fim.
To kirana na ƙarshe da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan hukuma cewa shine ba wai hukuma ana yin ta ba ne domin ta tirsasa ko kuma ta hana yin abin da ya kamata ko kuma mutane a daƙile su akan wani abu. A'a, ana so ne ka zauna lafiya, su ma al'umma su zauna lafiya, sannan ita kanta jihar ta zauna lafiya domin me a samu bunƙasar arziki da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Kamar yadda Allah ya albarkaci wannan jiha tamu akan zaman lafiya, Allah bai jarabe mu da wasu abubuwa da yake wasu jihohin mu ko maƙotan mu suke cikin wannan abun ba. Duk irin waɗannan abubuwan saboda tsayawa ne domin a ga cewa an kamanta abubuwan da Allah yake so a wannan jiha, Allah yake ta kare wannan jiha. Da haka ina kira ga su masu yin sana'o'in da suka shafi wannan hukuma su taho, duk wani abin da ba su fahimce shi ba ko aka je aka gaya musu wani ƙanzon kurege, su zo, ƙofar mu a buɗe take, su zo su ji mu, su zo su nemi ƙarin bayani, su zo su nemi me ake buƙata mu yi domin mu ga cewa mu da su mun samu fahimtar juna, mun ƙara wato ɗaga martabar wannan gari na Kano. Domin dalilin da ya sa shi adabi yana ƙara aman gari, duk inda ake adabi wannan garin yana ƙara wato samun amo a duniya saboda aman wannan adabin da yake tashi a wannan garin, kama daga kan waƙa ce ko fina-finai ne ko kuma rubuce-rubuce ne. Wannan shine kiran da nake yi, kuma Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa wayanda ake yi domin su su fahimci abin da muke yi, sannan kuma su bi tsarin da ya kamata domin ganin cewa an sami wato arziki da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha tamu.
Ranka ya daɗe, ma abu ɗaya da muka manta mai muhimmanci shine ma duk maganar da muka kan masu fim muka su kuma masu rawa da waƙa fa.
To ai idan su abin yanzu duk ɗaya ne, hatta su kansu mun kirawo su, duk mun zazzauna da su, tunda su ne idan sun yi suke ba masu YouTube ɗin su saka, kuma kowa yana buɗewa. Idan ka ɗauki abin ya zama babu tsari. Don haka shi ya sa muka ce in kai rijista da mu ba za ka yadda ka ɗora mana wani abu mu da ba mu yarda da shi ba. In ka ƙi sai mu revoking, an ba mu dama mu revoking license ɗinka. Mu ce mu ba mu da kai, ba ruwanmu da kai, je ka abinka. Don haka ba za ka yi mana ba. To don haka muna da hanyoyi da dama, amma ba ma so mu kai hanyar da za mu ce za mu hana ka cin abinci. Za mu bi ka ta hanyoyin da ya kamata har ka fahimce mu domin mu zo mu tafiya tare da kai. Ba ma so mu bakka, muna so mu tafi tare da kai. Amma in kai ka yarda a bakka, to kuma bayan da za mu yi da kai idan kai har ka amince kai a bakka.
Lallai su ma muna tare da su, kuma su ma mun zauna tare da su, kuma mun yi musu yankan hanzari domin mun isar musu da saƙonmu. Kuma insha Allahu duk wanda ya ce bai yadda ba, to shi kenan, shi kuma zai ga menene na doka da hukuma za ta ɗauka na matsayi domin ganin cewa ya zama horo a kan shi, kuma sannan ya zama izina ga wanda zai aikata nan gaba. Ni ma na gode.